Kuma wasu barazu na ɗan ja da baya, har take cewa in ba za su iya zuwa ba to su taimako su da duwatsu, in su suna ba za su iya wucewa ba. To maganan ta ma lokacin ta ɗan ƙarfafa su barazun haka. To dai ta tunkare su kusa da su, close range ma suka harbe ta a kai haka. Duk irin waɗannan abubuwan so da yawa yana tuna su, kuma ni kaɗai a ɗaki ko dai wani magana haka, sai dai in ga hawaye suna zuba mini. Tana da basira sosai, kuma tana da wayo, kuma tana lura da wasu abubuwa. Na san ta san ana ce min Abba. In ta ce, "Abba, min sunanka?" In ce Abba. To wani lokaci sai wasu masu ko allura ne ko na rigakafi sai suka ce, "Me sunan wannan mai gida?" To tana tsaye, ni ma ina tsaye, sai na ce Abubakar. Sai ta yi shiru, sai ta kalle ni. To ita Abba ta sai ta ce, "Abba kai a Abu kai." Wato wannan sunan da aka faɗi kenan nawa ne. Ma'ana tana nazari, tana sauraren abubuwa ƙwarin gaske sosai. To kuma ga ta gaskiya tana da ƙoƙari a fanni guda biyu wanda ya shafi fannin karatun addini, domin tana da yaya Suhaila, amma ko karatu ake ta yi saurin riƙewa. So da yawa ma wani lokaci ita takan gyara ma yayarta karatu in ana yi.
Ɗabi'unta, ɗabi'un Shahida, mutum ce haka mai son faran-faran da mutane, wanda yake ko makaranta dai tana da abokani sosai akan hulɗarta da mutane haka, ko dawowa ta yi, kuma tana son mu'amala da ƙananan yara. Sannan kuma ita Shahida Nusaiba ta daɗe tana buƙatar wagga shahada, don ta daɗe lokacin da za a yi wani taro ko mazahara ko wani abu mai kama da haka, sai ta keɓanta ta shiga halwa haka na cewa ita insha Allahu ta san za ta samu shahada. Daga ciki ma har abokananta suna ce mata Shahida mai rai. Na san ma har waƙar Zulaiha ta canza makanta, wanda yake ko yaushe dai ƙorafinta shahada.
Kaga ta riƙe shi kuma ta fahimta sosai, kuma tana da riƙe abu. Haka ma a ɓangaren karatun boko gwargwado tana da basira, don irin physics, biology, chemistry ta iya su sosai gwargwado. To har ina ta ce mata da sai baki ta addu'a, in na samu kuɗi insha Allah zan tura ki Malaysia ki je kiyo mana karatu. To duk lokacin da nishaɗi ya ɗibe ta sai ta ce Dr. Nusaiba Abubakar. Wato tana jin daɗin wannan al'amari haka sosai.
Lokacin muzaharar Ƙudus ta ce za ta yi shahada, to ta zo ta yi mana sallama na cewa za ta samu shahada. Daga baya da ta dawo ba ta samu shahada ba, sai ta ce sai ga maulidi. To har wata abokiyar tana ce mata, "Ke ga maulidi ana zaune ƙalau za ki yi mana batun shahada?" Ta ce ita dai ta san za ta yi shahada, kuma ga maulidi za ta yi shahada. To lokacin tattaki ta shirya cewa za ta yi shahada, kuma ita za ta samu shahada, wai a laƙa bom ta abin ga ta wace haka da sauransu dai, muna dariya haka. To daga baya kuma sai gashi bayan an dawo tattaki bata samu shahada ba, cikin satin nan sai ta ce ta yi maholkin Imam Hussein ya bata dabino. To mu ba zaune wuri guda muke da ita ba, ita Zaria take zaune, ni kuma ina Sokoto. Don an kai kusan wata 3 rabina da in gane ta ga ido, illa dai na san duk galibi na ga baƙuwar lamba to na san ita ta yi flashin, don ba ta da waya. Ni kuma da na ga wannan abin sai in kira.
Tun dai da tunaninta ya ɗan buɗe, hankalinta ya kawo ga fahimtar haraka, to tana da tsananin shauƙi ga al'amarin haraka, tana shawa gwagwarmaya ƙwarai, kuma duk wani abu da za a yi in dai na ƙwami ne to baya razanar da ita. To har ta zo ta fahimci abin da ake ce ma shahada. To gaskiya tana da tsananin shauƙi ga shahada, saboda ma yanda su ƙawayenta suka fahimce ta a haka, har suna ce mata Anti Shahida mai rai. To so da yawa wani lokaci idan yana zaune A ɗaki ina karatu, sai ta zo ita kaɗai, sai ta sallama. Sai, "Abba, ina so in magana." In ce, "Me kike so ki ce, Nusaiba?" Sai ta ce, "Abba, ina so ka yi min addu'a in yi shahada." Ce, "To Nusaiba, Allah ya baki shahada, ni ma ina son shahada ɗin." To na san lokacin da za a yi tattaki na ƙarshe da aka yi da ita, ta ɗan zo ta same ni ta ce, "Abba, ka yi mana gafara, ina so ya yi shahada, kila shahada zai." Na ce, "To Nusaiba, Allah taimaka, sai an dawo."
Na san lokacin da abubuwan ke faruwa, wuraren azahar na kira yayarta, sai ta ce ai ita ta tai makaranta, ba ta tahi Husainiya ba. Daga baya sai na kira wata ƙawata da ai Gyalle su, ina tambayar ta, sai ta ce a ai Nusaiba ba ta Husainiya, a ta nan ta ga ta nan Gyalle su. Ta ce ko in baki ita, sai ta bani, mun ka yi magana da ita. Can kuma lokaci ya ɗoka kuma sai ta ga wata baƙuwar lamba ta kira, na kira ta. Da na kira ta sai ta ce min ai su Muntazar su a cikin wani abin gatun da su a Husainiya. Ga lokacin da ita ce suna jan abubuwan da ke gudana Husainiya irin wuraren ƙarfe 9 na dare. Ta ce suna jan halbi, mama da can Husainiya muna ji Gyalle su. In ce mata to Allah ta'ala ya tsare. Sai ta ce ai mama, sai dai a yi mana addu'a. Daga baya bayan na ɗan zauna kuma sai gashi ta kira. Bayan ta kira sai ta cewa wallahi mama, duk irin yan Fudiyan na abokai na duk an halbe su, sun samu shahada. In ce dawa dawa, sai kuɗi sun ka ƙare. Ko da na hita na sau kati irin wuraren 11, ko da na dawo na sa katin na kira wayar, sai yarinyar da adda wayar sai ta ce min wai mama, wallahi yanzu ba mu tare da ita, amma daga baya in na ganta zan bata. To wai ashe lokacin do ita Nusaiba Allah ya albarkace ta ta samun shahada.
To kuma dai ta ɗan fara firamare ne a nan Fudiya ta nan Sokoto. Bayan da aka yi waƙiya muka koma Zaria, da yake ita Fudiya an haɗa karatun boko da kuma shi wannan karatun na addini. To daga nan dai bayan na koma Zaria ne na koma da ita can Zaria, sai ta jona ta ci gaba da karatu a can, ta gama firamare kuma a can ta ci gaba da sakandare. To tana SS2 ne Allah ya mata shahada. Kuma mafi yawa dai gaskiya ga da yake ana ɗan samun matsala a makaranta, tana kawo min complain, amma dai gaskiya in ta kawo min aka duba average ɗin, sai ka kusan ita take ɗaukan na ɗaya. To amma wani lokaci sai a bata na biyu, ta zo ta yi complain, in je in ga malamai su ce za a gyara.
Gaskiya lokacin da na ji ta samu shahada, tun dai kamin dai wannan abin ya faru, ga yinin ranar nan ina cikin dai wani yanayi haka, ban ko abinci ban ci ba. Kuma daga ƙarshe bayan na kira waya kamin a tabbatar da shahadar ta, ban kwanta ba, ina nan dai bai yiwuwa a ce dan uwa musulmi ya je ga hari an kai ya tai ya kwanta ko wani abu mai kama da haka. Daga baya da na tabbatar suwa, na san har da faɗuwa na yi, amma ina da hawan jini, kuma da Allah yake mai ikon sani ban samu wata matsala ba ko wani abu mai kama da haka.
Sai na ji an ce sojoji sun fara harbi a can gidan malam ɗin. To ina kwance just ina ganin ba a fi awa 1 ba da harbin, sai aka kira ni a waya, sai aka ce min ta yi shahada. Abin ya girgiza ni sosai, sai dai a daidai lokacin kuma tunanin ba wai ita ne target ɗinsu ba, suna nufin malam ne. To wannan sai ya zama na tunanina ya ɗauke a tunanin suna so su kai ga malam da kuma yanda suke kisan 'yan uwa. Amma dai lalle shahadanta kusan ta girgiza ni, don har yanzu kusan koyaushe wani lokaci nakan ɗan ga abin ya zama sabo. Kusan kowane lokaci ina tuna ta, musamman movement ɗinta a cikin gida, tunda muna tare da ita ne a can Zaria. So da yawa ina zaune nakan ɗan ji kamar sautinta ta zo ta yi mini magana, ko kuma dai irin yanayin da yanda take da kawai da yake tana ɗan son wasa da wasu ɗabi'u haka na wasa da take. To ina yawan tuna su. So da yawa wani lokaci ko ni kaɗai nake na ɗan tuna ta, sai dai in ga hawaye.
Ya ni duk na tuna da babu ta ina shiga yanayi, Sai dai in ni yawaita ambaton Allah kuma sai in ji wannan abin ya yaye min. Dan su da yawa ina jin irin maganganunta da sauransu da wani abu mai kama da haka, don ta cika mutunta mai ban dariya. Ko ni da an mahaifiyarta dai tana irin haka harkar wasa ban dariya, ba ta da ɗaurewa haka.
Irin ɗabi'unta haka da yake she's very simple, tana da sauƙi. Ba ta da, tana da sauƙi da nishaɗi da dariya, ba ta cika hushi ba ko ta ɗauki abu da zafi da sauransu. Kuma ga ta takan tana da ƙoƙari ƙwarai. Wato tana da dakewa da idan ta sa abu a gaba sai ta yi shi. Kuma irin tana dai da son karatu, kuma kowane irin karatu. Musamman da yake ina da darasi na musamman da nakan zauna ma in yi da su akan abin da ya shahi fiƙihu na Jafariya, muna karatu da ita. To wani lokaci ko da ya zama ban da lokaci, ita ke matsawa, abba a zo a yi karatu, a zo a yi karatu. To haka ma kuma tana sha'awan shi wannan karatun na zamani, kuma tana cike da shauƙin maganan da na yi mata na cewa insha Allah za ta zama dokta. To irin yadda na ga a tsakanin yarana, wato kusan dai ban iya cewa dai a cikin yara waɗanda suka taso akwai tamkanta da hazaƙa da kuma sadaukarwa. Illa akwai yaran da nake gani ƙanana suna tasowa waɗanda kila su iya copying ɗinta, kama akwai ƙaninta duk da yake ba ɗakin su ɗaya ba, Muzammil. Akwai kuma ɗan ƙaramin ƙaninta Muhammad Muzaffar, shi ma yanayin su ɗaya da yake ma za ka ga structure ɗinsu da yanayin su kusan kamar ɗaya da irin yadda ta taso haka. To lalle waɗannan abubuwan da nake ta tunawa suna daga cikin abin da so da yawa su suke sa ko da ina ni kaɗai haka. Yanzu haka akwai wani waƙe da ita yayarta ta sa aka yi mata na shahadanta, to na kasa sauraren shi, ko na fara kawai ba ni yi. Har yanzu ina so in ɗan saurara, amma dai wasu abubuwa ma nikan tuna su sa ni hawaye, ballantana ma a ce kila in ji wani waƙe da ake yi wanda ya shafe ta haka. Akwai abubuwa da dama nata wanda kusan dai sun yi min tsaye a rayuwa da yake ban san kila ma ban da yake kaga tunanin yanayin da malam yake cikin hali, wata ran yakan ɗan ɗauke ma mutum tunani, amma kuma wata ran in wannan tunani ya bugo lalle yana ɗan buga zuciya haka ƙwaran gaske. Kullum na tuna abin ta ya taso yakan zo kamar sai in ga musamman last rabuwa da muka yi da ita a ƙofar gidan malam ɗin haka, da kuma irin yadda na ji an ɗan bani labarin yadda ta ɗan sadaukar, saboda tana cikin farkon waɗanda suka tunkari sojoji a can Banadin ɗin, kuma ana harbi ana cewa a kwanta, a kwanta. Wani yake gaya min tana cewa ya za a yi ana bonanzan shahada kuma za su kwanta, su ba za su kwanta ba. Kuma wasu burazu na ɗan ja da baya har take cewa in ba za su iya zuwa ba to su taimako su da duwatsu, in su suna ba za su iya wucewa ba. To maganan ta ma lokacin ta ɗan ƙarfafa su burazun haka. To dai ta tunkare su kusa da su, close range ma suka harbe ta a kai haka. Duk irin waɗannan abubuwan so da yawa ina tuna su, kuma ni kaɗai a ɗaki ko dai wani magana haka sai dai in ga hawaye suna zuba